Raddi ga jahili Murtala Asada Sokoto, ɗaya daga cikin karen 'yan siyasa, maƙiyin manzon Allah, Bawahabi, almajirin Ibn Taimiyya, ɗaya daga cikin waɗanda bai iya magana ba kuma bai san darajan kansa ba, bai san kuma darajan addini ba, sannan bai san darajan malamai ba. Murtala Asada wani ɗaya daga cikin karen Wahabiyawa ne da ke garin Sokoto ko Zamfara ne, bai san darajan mutane ba, bai san darajan kanshi ba, kuma gashi da ƙaryan tsiya, maƙaryaci, tataccen maƙaryaci ne. Sannan yana ɗaya daga cikin mutane masu son tada zaune tsaye a ainihin garin Sokoto, wanda kullum ba shi da aiki illa neman aibin al'umma, ba shi da aiki illa tashin hankali da rigima da rena na gaba. Kuma wallahi al'azim Murtala Asada, matuƙar irin wannan rayuwar ce rayuwarku, wallahi babu inda za ku kai, kuma wallahi ba za ku gama lafiya ba. Duk wanda bai girmama na gaba da shi a ran alkiyama, wallahi sai ya sha mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Duk babban, duk ɗan ƙaramin da baya girmama babba, da babban da baya jin tausayin ɗan ƙarami, to baya tare da mu. To kai baka da ladabi, baka da biyayya. Bari in sa muku jahilci da shishshigi da ya zo ne akan wannan yaron Alƙasim Hotoro. Wai za su je su roƙa MTN, MTN su fito musu da wurin da Profesa Ibrahim Makari yake koyan karatu a wurin wannan jahilin Alƙasim Hotoro. Shi wannan Alƙasim Hotoro wallahi tallahi bai kai ƙananan ƙananan almajiran Profesa Ibrahim Makari ba. Ku je ABU ku ji, ko kuma ku je Bayero University na Kano ɗin ku ji. Za ku san wane ne Profesa Ibrahim Makari. Sannan ku dawo nan ABU, University da babu irin ta Afirka. Za ku ga manya-manyan lakcarori amma ɗalibai na Profesa Ibrahim Makari. Ku dawo nan Kaduna State University, za ku ga wanda sun shafa masu Dr. Rabi'u ko Dr. Sani Rijiyar Lemu a ilimi, amma wallahi almajiran Profesa Ibrahim Makari ne. Wallahi Profesa Ibrahim Makari ba ku san shi ba, ko mutum ne wanda ba shi da girman kai, amma irin baiwar da Allah ya mai da almajiran da suke ƙarƙashin shi, wallahi tallahi in an fito da su irin almajiran da suke ƙarƙashin shi, wallahi al'azim ina mai tabbatar muku babu wani malami a cikin Bawahabiya ma da ya isa ya je kusa da almajiran Profesa Ibrahim Makari. Wallahi daktoci ne fa almajiran shi, daktoci. To sai wannan jahilin da ƙiƙin Alƙasim Hotoro shine wanda za a iya haɗa shi ma da Profesa Ibrahim Makari. Jahili irin wannan wanda ba abin da ya sani sai shirme. To bari in sa muku shiriritan wannan mahaukaci Murtala Asada abin da yake faɗa, wai za su je wajen MTN, su nemi MTN su fito da maganan Profesa Makari. Bari in sanya muku kuji.
'Yan bid'a suna nan sun sawo Malam Alƙasim Hotoro gaba. Kusan dalili? Saboda ya faɗi wata magana. To abinda zai baka mamaki, hatta 'yan uwa ahli sunna, wai su ba su san ta haƙirin ɗan biɗa aqida ta cikin aqidun ahli sunna. Duk littattafanmu na aqida zaka ga akwai ta haƙiri, walakanta ɗan biɗa da rashin girmama shi da rashin ɗauka ce wata tsiya, saboda izza ga sunna take ba ga biɗa ba. To abinda muka cewa zage-zagen da 'yan biɗa kai da wasu masu gani-gani, mu abinda muka cewa Farfesa Makare in ɗana ya fito ya karyata abinda Malam Alƙasim Hotoro ya faɗa. Mu ko insha Allahu za mu yi amfani da dama cewa MTN su kawo muna maganar da Malam Alƙasim ya yi da shi don kowa ya ji a gano an makaryaci. In ka isa Farfesa Makare ka bar tura yara jahilai suna zagin Malam Alƙasim Hotoro. Kuma wallahi raddi akan cewa wai Malam Alƙasim Hotoro magana akan ai kazana, wallahi inkarin ilimin Malam Alƙasim Hotoro kamar 12 na ranar aka ce rana bata bullo ba.
To, ai ku da Wahabiyawa tun da jahilai ne, a cikin ku za ku ga Alƙasim Hotoro kawai malami ne, amma jahili ne. Ni mai ɓarota na ci shi gyara. Ni ma in Alƙasim Hotoro ya isa, gyaran da na ci shi na Larabci ya fito ya ƙaryata cewa ba gyara ba ne na ci shi. Tunda ku jahilai ne, Murtala Asada, tunda kai jahili ne, malaman ka ma jahilai ne, dole ne ai za ka ga su Alƙasim Hotoro a matsayin malamai. Wannan a cikin ɗariƙa an ce maka wani abu ne? Wallahi al'azim a cikin ɗariƙa Alƙasim Hotoro bai sai ya buɗe baki ya ce shi malami ba ne. A cikin almajiran Profesa Ibrahim Makari, wallahi al'azim, wallahi al'azim, kwatan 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 su, wannan Alƙasim Hotoron bai kai ba. Ina ma ilimin? Tunda ku jahilai ne, Wahabiya ba ku da ilimi, Shine daman daga kun fara karatu kun iya arba'una hadis, kun iya Nahwul Wadi, kun ɗan iya li'irabin Nahwul Wadi, kun ɗan iya Izziya, ba ma Izziya ba, kun iya ahalari, shikenan kun zama malamai. To a wurin ku Alƙasim Hotoro malami ne, amma a wurin Tijjanawa, a wurin malamai, wallahi tallahi Alƙasim Hotoro ƙasir gumin jahili ne. Ballanta ma ka ce za ka haɗa shi da Profesa Ibrahim Makari, wallahi ƙaryan ka Murtala Asada. Ba ma Profesa Ibrahim Makari ba, wallahi ɗaliban Profesa Ibrahim Makari baka isa ka haɗa su da ainihin Alƙasim Hotoro ba. Ɗan ƙararramin ɗan ƙararramin ɗan ƙararramin almajiri ne. Babu abin da ya sani, ba abin da ya iya. Me shi? Me ya sani, me ya iya ilimin wannan yaron Alƙasim Hotoro? Eh, da kake magana za ku je ku sa MTN su fitar da inda Profesa ya tambaya Alƙasim Hotoro fatawa, to me yasa ba ku fitar ba? Ai inda gaskiya ne da tuntuni kun fitar. Inda gaskiya ne da tuntuni kun fitar, me yasa ba ku fitar ba? Ƙaryan banza, neman girma, neman san a sani, neman isa. Eh? Neman san a sani. Wannan Alƙasim Hotoro ƙwaya nawa yake wannan yaron? Alƙasim Hotoro ƙwaya nawa yake? Me ya sani a ilimi? Me ya sani? Eh? Mu da muke shi a cikin kogin Rasulullahi, huwal kullu minhul kullu batanan wa zahiran, fabaris wawu malana fi masharabu, duk kogin da ba na annabi ba mu da abin sha. To saboda haka Murtala Asada, wallahi alazim, ɗariƙan nan tafi ƙarfinku, sai dai ku ganta ku ƙyale ta. Tijjaniya, Ƙadiriya duk sun fi ƙarfinku, da kai da malamin ka Lukuwa, sai dai ku ga ɗariƙa ku ƙyale ta. Wanda ɗariƙan nan in baka yi ba ubanka yayi, Murtala Asada. Idan ubanka bai yi ba uban ubanka yayi, ma'ana kakanka yayi. In ko ɗariƙa shirka ce, in ko ɗariƙa biɗa ce, babanka ɗan biɗa ne ko kakanka ɗan biɗa ne. Domin in babanka bai ba za a samu kakanka yayi ɗariƙa a Sokoto, ya mutu kuma a biɗa. Haka nan kai ma Lukuwa, wannan ɗariƙa in baka yi ta ba babanka yayi, ubanka yayi Lukuwa. Idan ubanka bai yi ba uban ubanka yayi Lukuwa, ma'ana kakanka yayi ɗariƙa. Kuma in dai ka ce ‘'yan ɗariƙu kafirai ne, to lallai ilalla babanka ma kafiri ne Lukuwa, kakanka ma kafiri ne, mamarka kafira ce, babanka ma kafiri ne, domin duk a ɗariƙa suka mutu. Kuma ɗariƙan nan fa ma fihi zikiru shaiki au zikiru gairihi. Shehu Ibrahim yana cewa ɗariƙa babu ambatan Shehu Tijjani ko ambatan Shehu Ibrahim. Fa wirdi lida'il abdi aina dawa'i. Wuridin Shehu Tijjani da ake karantawa istighfari ne fa, salatin annabi, la ilaha illallahu. Menene abin da ba annabi ya zo da shi ba a cikin wa'annan abubuwa? Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallahu, wannan ita ce ɗariƙa. Da safe za a ce ka zauna ka yi istighfari ƙafa 100, salatin annabi ƙafa 100, la ilaha illallah ƙafa 100, shi ne lazumin safe. Bayan la'asar ka yi sallar la'asar ka tashi, Wa iza faragata fansab wa ila rabbika fargab. Bayan la'asar za ka zauna nan kuma ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallahu 100. Istighfarin ne ba annabi ya zo da shi ba? Ko ko salatin annabin ne ba annabi ya zo da shi ba? Ko ko la ilaha illallahu ne ba annabi ya zo da ita ba? Wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha. Ko ko istighfarin ne ba annabi ya zo da su ba? Wannan fa ita ce ɗariƙa. Ita ce ɗariƙa. Famal wirdu illa zikiru lillahi wahdahu tusalli alal muqtari kaira wara'i. Shehu Ibrahim ya ce famal wirdu, wallahi wurdin ɗariƙa ba komai ba ne illa zikiru lillahi wahdahu, face ambatan Allah shi kaɗai. Face ambatan Allah bai ne shi kaɗai. Tusalli alal muqtari, sannan kuma sai kai salati a bisa manzon Allah. Kaira wara'i, mafi alkhairin abin gani, mafi alkhairin abu mai girma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To saboda haka Murtala Asada da kake maganin cewa littattafanku akwai ta haƙiri na yan biɗa, to ta haƙirin ku tunda ba Allah ba ne ya mana ta haƙiri, me zai dame mu? Kuma ana magana yan biɗa, ai ku ne tatattu yan biɗa. Domin aƙidar da kuke kai, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai san aƙidar ku ba. Da kuke magana cewa ku ahlus sunna, babu inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ambatan wata firƙa Ko ya ambace ku sunan kanshi, ku ce ma kanku ahlus sunnati, shi kanshi wannan biɗa ne. Annabi bai san da wannan sunan ba. Ku keɓanta kanku waɗansu jama'a ku ce ku ahlus sunna, wallahi babu hadisi. Sai dai kai annabi ya ce alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata. Amma wasu jama'a su ta ce munan ahlus sunna ne, wallahi wannan biɗa ne, babu aya babu hadisi. Eh, kuma Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, kada ku tsarkake kawunan ku, Allah shi ya san wanda ya fi wani tsoron Allah. Amma ku kuna ganin ku ne akan daidai, wanda ba ku ba kuma kafiri ne, fasiki ne. To Profesa Ibrahim Makari ya muku nisa. Wannan wurin da kuka gani ba da jahilci ya ji aka ba shi limancin masallacin da ya fi kowanne a Najeriya ba. Shi Profesa Ibrahim Makari shi ne shugaban limaman masallatan Najeriya gabaki ɗaya, sai dai ku mutu. An ce muku da jahilci ya samu wannan makamin, da ilimi ne. Kuma inda kuna da irin wannan ilimin da ku za a ba Wahabiyawa, kuma har ku koma ga Allah har ku mutu, wannan masallaci ba zai ƙara zama a hannun Wahabiyawa ba, domin duniya ta tabbatar da jahilai ne ku. Ballantana kai Murtala Asada, wanda in banda hayaniya da surutu ba abin da ka iya. Duk wanda ya ganka ya ga ɗan kama, duk wanda ya ganka ya ga ɗan tasha, duk wanda ya ganka ya ga ɗan solo, duk wanda ya ganka ya ga mutumin da ka san babu tarbiyya, babu natsuwa a tattare da shi, ba malami ba ne, kawai jahili ne. Wallahi Murtala Asada kai jahili ne, kawai ka sa rigan malamai, kai da ƙiƙi ne, sannan kai mara albarka ne. Duk wanda ya raɓe ka wallahi ba zai albarka ba. Murtala Asada ba ka da hankali, ba ka da tunani. Murtala Asada wallahi al'azima na rantse da girman Allah, duk wanda ya raɓe ka ran alƙiyama sai yayi nadama, domin baka san ƙimar iyayenka ba, baka san ƙimar malamanka ba. Murtala Asada baka san ƙimar Annabi Muhammadu ba, baka san ƙimar su ba. Kuma ni mai ɓaro ta wallahi kun shiga uku. Wallahi da a ce social media gabaki ɗaya za sufayen social media gabaki ɗaya za su daina magana su banni, wallahi ni kaɗai mai ɓaro ta na ishe ku. Wahabiya wallahi na ishe ku, ba zan ƙyale ku ba. Duk sanda kuka yi ƙarya, kuka shara da ƙarya, sai na zo na warware ma al'umma. Profesa Ibrahim Makari ya muku nisa, kuma ya fi ku tsarkin zuciya, ya fi ku ladabi, ya fi ku ilimi, ya fi ku ladabi, ya fi ku rufin asiri, ya fi ku tausayi. Eh, duk abin da ake nema na kwalitin shugaba, Profesa Ibrahim Makari wallahi ya haɗa. Sai ka zo ka zauna da shi. In ka zauna da shi za ka gane mutum ne na Allah. Mutum ne na Allah, amma saboda baƙin ciki da harsada kowa ya sa idanunsa. To muna nan muna ta mai addu'a Allah ya ƙara tsare mana Profesa Ibrahim Makari. Ka raba shi da sharrin Wahabiyawa, ka raba shi da sharrin almajiran Ibn Taymiyyah, shugaban Wahabiyawa, shugaban Yahudawa, almajirin Yahudawa. Wallahi kun ga wannan aƙida, kun ga wannan aƙida da aka tura mana ita cikin addinin Musulunci. Ibn Taymiyyah wallahi tsakaninmu da kai Allah ya isa. Wallahi Ibn Taymiyyah tsakaninmu da kai Allah ya isa, ka cuce mu Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah a kura ne da fatar akuya fa. Wallahi Ibn Taymiyyah kuna ganin shi, malaman shi guda biyu har ya koma ga Allah yana zuwa ya ɗauki karatu a wurin su, wallahi alazim Yahudawa ne. Ɗaya sunan shi Ibn Malika, ɗaya sunan shi Ibn Maimun. Ku je ku bincika tarihi. Wallahi alazim Yahudawa da ka sani, Yahudawa har Ibn Taymiyyah ya koma ga Allah yana zuwa wajen su neman karatu. A nan ne ya je ya koyo aƙidar komai Allah, ya zo ya dasa mana ita, kamar yadda zan sanya muku Rijiyar Lemu yake ko Rijiyar Zaki, ku ji yadda yake bayani akan cewa aƙidar komai Allah daman ta daɗe. Eh, ta daɗe mana, ya tona musu asiri ne, ya tona musu asiri. Aƙidar komai Allah ta daɗe. Wa ya fara bayyana ta? Ibn Taymiyyah, domin shi ne ya zo ce hawadisa la awwala laha, fararrun abubuwa ba su da farko, sun fara ne da Allah, ma'anan komai Allah ne. Wallahi Ibn Taymiyyah shi ya fara wannan magana. Tsakanin fa Ibn Taymiyyah da Shehu Ibrahim akwai kusan shekara 700. Ibn Taymiyyah ya girma Shehu Ibrahim da shekara 700. To kuma wannan aƙidan tuntuni akwai ta, ta komai Allah ne. Waye koyar da ita? Ibn Taymiyyah. Hawadisa la awwala laha. Shi ko Shehu Ibrahim a cikin littattafansa ba za ka taɓa jin irin wa'annan maganganun Shehu Ibrahim ya zo ya ce komai Allah ba ne. Sai dai in ya zo yana magana akan fana'i, zai ce akwai inda Allah ya ce innani anallahu la ilaha illa ana, Allahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha, sai kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Shehu Ibrahim zai magana akan wa'annan abubuwa. Kuma wannan wani ilimi ne na sufaye, wani ilimi ne kuma na ainihin fana'i cikin sanin Allah.
To da wannan kawai sukan iya dogara, kuma wannan Qur'ani ne ya fara. Idan har zaka ce Shehu Ibrahim ya zo ya magana akan la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa, to Qur'ani ne shine ya fara. Kuma in zaka ce Shehu Ibrahim ya ce Allah ya yi magana bi lisani shajara, Qur'ani ne ya yi magana, Qur'ani ne ya faɗa. In zaka ce Shehu Ibrahim ya ce Allah ya yi magana ta jikin dutse, Qur'ani ne ya faɗa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, Imam Shaukani ya ce ma'anan falamma tajalla rabbuhu lil jabali ƙarƙashin fassarar wannan aya ya ce falamma zahara rabbuhu lil jabali, yayin da Allah ya bayyana ma Annabi Musa akan dutse. Wallahi al'azim, ka duba tafsirin Shaukani, abin da ya fassara kenan Imam Shaukani. Allah ya tajalli wa Annabi Musa a jikin dutse, wa karra Musa saiqan, nan ya faɗi sumammi. To saboda haka sai dai ku ƙirƙira ƙarya. Bari in na gama, kuka gama jin wannan shirman nashi, ku je kai Murtala Asada, tataccen maƙaryaci, tataccen mara ladabi da biyayya, ku je ku sa MTN. In kun fasa, wallahi ku raina Allah. In kun fasa zuwa, ku je ku fito da abin da ainihin tattaunawar da Profesa Ibrahim Makari suka yi har ya nemi fatawa a wurin wannan jahilin Alkasim Hotoro, to wallahi ku raina Allah, ba 'yan halal ba ne. Wahabiyanci bata tsugunna ta haife ku ba. In ku ba haka ba ne, wahabiyanci ba ta haife ku ba. Ku je ku sa MTN ta fito. Ku je ku sa MTN ta fito. Haifaffu a cikin iyayenku, ku je.
Mi mutane za su ɗaukaka? Mahaukaci kuma ko mahaukaci tuburan. Allah ka ruguza biɗa da yan biɗa. Allah ka kaskanta biɗa da yan biɗa. Ya Allah, duk mai daure ma yan biɗa gindi, Allah ka jarabe shi da abin da bai ima. Allah ka kaskanta su. Allah ka izo musu musiba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
To yanzu dan Allah dan Annabi, yan uwa, dan Allah dan Annabi, in dai wannan mutumin ba fasiki ba ne, in dai wannan mutumin ba la'ananne ba ne, wannan malami kenan. Ai shi malami har kullum yana yi ma al'umma fatan shirya ne. Lokacin da Annabi Nuhu ya kira al'ummansa shekara 1000 babu 50 yana kira, duk sanda ya kira su zuwa ga Allah, har ma ya ce rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara summa inni da'awtuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yace na kira su, amma kiran da ne musu ba abin da ya ƙara musu sai gujewa daga rahamar Allah. Hakan nan al'umman Annabi Nuhu za su kama shi, su bibbige shi, su ji mai ciwo, su je su jefar da shi akan bola. Amma in ya farka zai ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne suka yi min haka. Amma da yake wannan Murtala Asada fasiki ne, maƙiyin Allah ne, ba malami ba ne. Ka duba yadda yake cewa wai Allah ya tarwatsa yan biɗa. To ku ne yan biɗa ai, addinin ku shine addinin biɗa. Mu muna nan akan alkitabu was sunna, Qur'ani da hadisi. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana faɗa a cikin Ruhul Adabi, yana cewa ya ƙuli Ibrahim Najulul Haji Abdul Ilahi Badr Nal Wahaji min badi bismillahi summa alhamdulillahi ziddaul azim al majdi. Sai ya ce nasihatun minni ila ikwani faltumsiku dariqatat tijani dariqa mahadil fadl war ridwani. Sai ya ce ussisa bi sunnati wal furqani. Shehu Ibrahim ya ce wannan ɗariƙar da kuke gani nasihatun minni ila ikwani, nasiha daga gare ni zuwa ‘'yan uwana, faltumsiku ɗariƙatar tijani, ku riƙe ɗariƙar Shehu Tijani. Ɗariƙa mahadul fadli ɗariƙa ce ta tsantsan falala, war ridwani da yardar Allah, ussisa bi sunnati, an gina ɗariƙar Shehu Tijani akan sunna, wal furqani da alqur'ani. Menene ɗariƙar? Fama fihi zikiru shaykhi aw zikiru gairihi, babu ambaton Shehu Tijjani ko ambaton Shehu Ibrahim a cikin ɗariƙa. Fawurdi lida'il abdi aina dawa'i, wuridin ɗariƙa ambatan Allah ne. Famal wirdu illa zikiru lillahi wahdahu tusalli alal muqtari kaira wara'i. Shehu ya ce famal wirdu illa zikiru lillahi wahdahu, wuridin ɗariƙa ba kawai ba ne illa zikirin Allah shi kaɗai, ambatan Allah shi kaɗai. To shine zaka ji Shehu Ibrahim yana faɗa, yana cewa ɗariƙa mahadul fadli ɗariƙa ce ta tsantsan falala, war ridwani da yaddar Allah, ussisa bis sunnati, an gina ta da sunna, wal furqani da alqur'ani. Sai ya ce wa lazimu lazima zai ɗariƙi, ku lazimci lazimin wannan ɗariƙa, bi za yunalir ribhu bit tahqiqi, da haka ne ake samun yardar Allah, ake samun sakankancewa da samun tabbacin haɗuwa da soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka ban da shi wannan Murtala Asada Murtala Asada, idan ba ku je kun sa MTN sun lalubo hiran Maulana Professor Ibrahim Makari da wannan yaron Alkasim Hotoro, wallahi ba ku cika 'yan halak ba. Wallahi wahabiya, wallahi wahabiyanci ba ta haife ku da jini ba. In dai ba ku je kun nemo ba. In dai ba ku je kun nemo ba. Wallahi al'azi ina ƙara gaya muku, jahilai ne ku. Murtala Asada jahili ne kai, daƙiƙi ne kai, baka da ilimi wallahi, baka da hankali kuma. Wallahi baka da hankali. Mutanen Sokoton ma haka suke kallon ka, jahili mahaukaci. Daman mahaukacin ne da kai da malamin ka lukuwa mahaukata ne. Ba a ganin ku da kima, ba a ganin ku da daraja. A nan duniya mahaukata, a lahira ba ku tashi mahaukata. A nan duniya taɓaɓɓu, lahira ba ku tashi taɓaɓɓu. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, bari in gaya muku. Wallahi al'azim, da mutum ya shiga addinin wahabiyanci, wallahi gara ya shiga addinin kiristanci. Wallahi al'azim. Domin kiristoci sun fi wahabiyawa daraja. Kiristoci sun fi wahabiyawa imani. Addinin Kirista wallahi ya fi addinin Izala. Wallahi al'azim. Da mutum ya shiga addinin wahabiyanci, wallahi tallahi gara ya shiga addinin Kirista. ‘Yan uwa ina kiran ku, masoya ina kiran ku, kada ku bari waɗannan wawayen su ruɗe ku. Wallahi al'azim, da mutum ya bar addinin musulunci ya shiga addinin wahabiya, wallahi gara ya bari ya shiga addinin Kiristanci. Domin su Kirista suna yin addinin su ne, ba sa kafarta kowa, ba sa kai kowa wuta, suna addinin su ne, suna ganin akan hanya suke. Amma kuma su Kiristoci, in dai ba ainihin an samu kuɓucewan baki ba, ko kuma waɗansu marasa son zaman lafiya a cikinsu, ba za ka taɓa ganin Kirista ya zo yana zagin annabi ba, ba za ka taɓa gani ba. Sai dai in an samu ainihin kuɓutar baki ko kuma ainihin an samu wani tasgaro, amma kaga Kirista ya zo yana zagin addinin wani, ba sa yi, Kiristoci ba sa yi. Amma Wahabiyawa a cikinsu ba ake samun masu zagin annabi. Zagin annabi ƙuru-ƙuru, bari in sa muku kuji. Bari in sa muku ji yadda wahabiya suke zagin annabi. Wallahi al'azimu, daga shiga addinin wahabiyanci, wallahi gara ka shiga addinin Kirista. Ina ba ku shawara wallahi ƴan uwa, in dai ba za ka zauna a addinin annabi ba, addinin Annabi Muhammadu, ba za ka zauna cikin ɗariƙan nan tamu ba, to kana so ka fita, to ka koma Kirista kawai. Ya hu maka kwanciyar hankali da ka je ka shiga addinin wahabiyanci. Domin wallahi tallahi da wahabiya wallahi gara Kirista. Ni na fi ganin mutuncin Kiristoci wallahi tallahi akan wahabiyawa. Ni na fi ganin imanin Kiristoci, domin sun yi imani da Annabi Isa, sun yi imani da Allah, kawai sun ce Allah uku ne, Trinities kenan, God the Father, God the Mother, and God the Holy Spirit ko? To su wannan iyakan fahimtar su kenan. To su kwa wahabiyawa, duk ba wahabi da ka sani bai yarda da manzon Allah ba, kuma baya son manzon Allah, kuma ya rena manzon Allah, kuma wallahi al'azimu duk wanda ya rena annabi sai ya shiga wuta. Ko wuta ta cika sai an yi maneji da su. Saboda haka wallahi al'azimu wahabiyawa ba ku ba rahamar Allah, ba ku ba rahamar Allah. Bari sa muku kuji, ku saurare ni, bari sanya muku kuji. Ku ɗan bani minti ƙalilan, bari sanya muku kuji. Yanzu ku saurari wannan kuji.
An gane wannan? In ka ce manzon Allah baya kuskure ko ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka biyo manzon Allah. In ka ce manzon Allah baya
Wannan bakin daƙiƙin, Allah ya ƙara dawwamar da kai Idris Abdulaziz a cikin kurkuku. In ka ce manzon Allah baya kuskure, ko ka ce manzon Allah ya san gaibu, ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzon Allah. Wallahi ƙarya kake jahili, jakin Bauchi, ƙarya kake. Ƙarya kake jahili jakin Bauchi. Wallahi al'azim annabi bai taɓa kuskure ba. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina ittaba'u fi sa'atil usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim. Al kalamu bin nabiyyi wal murad bihi ummatuhu. Da annabi ake magana, amma mu ake magana, mu ake nufi, annabi bai taɓa kuskure ba. Kada ka ji Allah ya ce afallahu an kalima azinta lahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kazibina.
Maganan da annabi ake amma mu ake nufi, alkalamu bin nabi wal murad bihi ummatuhu. Jahili, jahili, bakin jahili Idi Dutsen Tanshi. Kada ka ji Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Wannan maganan alkalamu bin nabi, malaman tafsiri za su gaya maka da annabi ake magana, amma wal muradu bihi ummatuhu, abin da ake nufi al'umman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mu ake. Kar ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Kai tunanin annabi laifi yayi, annabi bai taba kuskure ba. Alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatuhu. Dan Allah, dan Allah, jakin Dutsen Tanshi, in kai suka kawo mun wuri ɗaya inda malamai suka rubuta suka ce wannan maganan annabi ce kuskure ne, ko wannan aikin annabi ne kuskure ne, ko kuma inda Allah ya ce ya Rasulullah nan wajen kuskure kai, wallahi al'azimu babu. To kun ga wannan kiyayya ne kamar yadda muka gaya muku, sun raina annabi, ba sa son annabi Muhammadu. Sannan in ana maganan gaibu, annabi ya san gaibu. Gaibu ya kasu kashi biyar. Akwai gaibin da Allah yake ɓanta kansa da shi, babu wanda ya sani sai Allah. Amma akwai annabawan da Allah yake ɓanta gaibin kuma da ya ba su sani ta wannan ɓangaren. Annabi ya kalla Imamu Husaini ya ce Husainu hadha yuqtalu zulman. Husainu wannan bayan na mutu za a kashe shi dan zalunci. Wannan ba gaibu ba ne? Jahili Dutsen Tanshi da kiki, Allah ya ƙara dawwamar da kai a prison, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce ashaddun nasi li hubban qaumin yakununa ba'di yawaddu ahaduhum annahu faqada ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani. Bayan na mutu akwai wasu mutane za su zo a bayana sun fi kowa sona. Wannan ba gaibu ba ne? Jahili Dutsen Tanshi. Yawaddu ahaduhum, ɗayan sa yana buri annahu faqada ahlahu wa malahu wa annahu ra'ani, da zai iya rasa iyalansa da dukiyansa dan ya gani, wallahi da yayi. Da ƙiƙi Dutsen Tanshi, wannan ba gaibu ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan na tafi akwai wani yana nan fitowa sunansa Uwaisul Qarni. Ya kai Abubakar, ya kai Umar, ko ya kai Aliyu, ya kai Abubakar, ku je wajen shi, in kun je wajen shi ku ce na ce muku addu'a in kun haɗu. Wannan ba gaibu ba ne? Jahili, jahili Dutsen Tanshi, wannan ba gaibu ba ne? Kuma bayan annabi ya tafi kuma shi wannan ainihin Uwaisul Qarni ya fito kuma suka haɗu, kuma suka fara mai bayani akan manzon Allah, ce ku mun shiru, ma ra'aitu ma rasulullahi illa zillahu, ai ba ku ga annabi ba sai inuwar annabi suka ga. Ya fara ba su bayani sabon annabi, sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, ko sayyidina Abubakar da sayyidina Aliyu, wallahi alazim kuka suka fara. Wannan ba gaibu ba ne? Jahilai ne ku, kun raina manzon Allah, kun ji ba irin malaman naku ba sa ganin darajar annabi. To da mutum yayi addinin wahabiyanci wallahi gari ya zama kirista. Wallahi daga shiga addinin wahabiyanci ka zauna ka aqidar su kuma da suke kudircewa akan annabi, wallahi gara ka zauna kiristanka, domin babu abin da zai hana wuta ta kona ka sai dai ka mutu. Wallahi kad dai ka mutu kawai, amma in dai ka mutu wallahi sai ka shiga wuta. In dai akwai aqidar wahabiyanci a cikin zuciyarka, wallahi tallahi billahi allazi sai ka shiga wuta. Sai Abubakar kuma suna can sun haɗu da abin da suka aikata. Su Albani, Albanin Zaria da ƙiƙi, shi ma yana can ya gamu da abin da ya aikata. Su Jafar Adam su ma suna can sun gamu da abin da suka aikata na ƙiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su Ibn Taymiyyah suna can Allah ya ƙara gwamutsa ku a cikin wutar jahannama gabaki ɗaya, wallahi alazim. Amma mu ba burin mu mai ta kai mutane wuta ba, a'a, in za ku zo ku shirya, ku zo ku ga girman annabi muna maraba, ku zo, wallahi mun fi so ran alƙiyama duk mu shiga aljanna. Amma in dai babu ganin girman annabi cikin lamarin ku, wallahi wuta ko ta cika sai an yi maniji da ku wahabiyawa. Wallahi muna gaya muku al'umma, kar ku yi addinin wahabiyanci, kar ku yi addinin izalanci. Wallahi duk wanda yake da aqida irin ta su Ibn Taymiyyah, duk wanda yake da aqida irin ta su wannan Idrisu, wallahi akan annabi wallahi tallahi sai ya shiga wuta, wallahi tallahi sai ya shiga wuta, wallahi ni mai ɓaro ta na gaya muku, wallahi sai ya shiga wuta, sai ya shiga wuta. Saboda haka jahili ne kai Idi Dutsen Tanshi, wallahi tallahi jahili ne, jahili ne kai, daƙiƙin jahili. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Wannan gaibin ba wanda ya san shi sai Allah. Waccan aya da take magana qul la amliku li nafsi darran, qul la amliku li nafsi darran naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khairi wa ma massani su in ana illa nadhirun. Wannan aya tana magana akan gaibu wanda yake ba wanda ya san wannan gaibin sai Allah. Sannan amfanarwa wanda yake zuwa daga wurin Allah ba wanda zai iya wannan amfanin sai Allah.
Amma annabi na amfanarwa irin wanda Allah ya yassare masa. Annabi ya san gaibi irin wanda Allah ya yassare masa. Gashi na karanta muku gaibo ba ya ku munafukan wahabiyawa, wannan abin da na gaya muku in ba gaibo ba ne ku zo ku ƙaryata. Ku duba cikin Bukhari za ku ji inda Imam al-Bukhari ya kawo baitin Abdullahi bin Rawaha da yake cewa wa fina rasulillahi yatlu kitabahu idan shakka ma'rufun min al-fajr sati'u a ranar huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u. Duk abin da annabi ya faɗa mana ya ce zai faru gobe sai mun ga abin ya faru, inji Abdullahi bin Rawaha, sahabban manzon Allah, mawaƙin manzon Allah. Wannan ba gaibu ba ne. Daƙiƙai jahilan banza wahabiyawa. Idris Abdulaziz daƙiƙi jahilin banza, Allah ya ƙara dawwaman mana da kai a cikin prison, maƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi mu da ku babu sulhu in dai akan annabi ne. Mu in kaga mun yi fushi an taɓa mana annabi Muhammadu ko an taɓa mana ahlul baiti, wanda mu ahlul baiti sun fi mana kowa, daga annabi Muhammadu sai ahlul baiti, daga ahlul baiti sai sahabbai, daga sahabbai sai waliyai, sai waliyanmu. Wallahi tallahi ba za ka taɓa ganin mu mun yi fushi ba sai an taɓa waɗannan. In dai ka taɓa su wallahi sai mun yi fushi. Da za ka shigo gona ka taɓa sayyidina Abubakar kuma za ka ga yadda za mu yi biji-biji da kai, ko ka taɓa sayyidina Umar za mu yi biji-biji da kai, ko ka taɓa sayyidina Usman za mu yi biji-biji da kai, ko ka taɓa sayyidina Aliyu za mu yi biji-biji da kai. Dukkan su masu girma ne a wurinmu, dukkan su masu daraja ne a wurinmu. To amma abin da muke so ku sani, wallahi al'azim wahabiyawa matuƙar muna social media wallahi kun shiga uku. Haka za ku gan mu, haka za ku ƙyale mu, ba kuma da yadda za ku yi da mu. Domin kusan duk abin da za ku so ku karanta za mu karanta, kuma za mu warware ma al'umma ƙaryarku da manafincinku da kafircinku. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Wannan gaibin ba wanda ya san shi sai Allah. Na Allah ne wannan. Amma gaibin da Annabi Muhammad ya fi kowa cancanta da ya sani, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahada illa man irtada min rasulin huwa sayyidina rasulillah. Alimul gaibi, Allah shine masanin gaibu, fala yuzhiru ala gaibi ahada, baya bayyana gaibinsa ga kowa, illa man irtada, sai dai wanda ya zaɓa, min rasulin, daga cikin manzanni. Cikin manzanni akwai wanda yake Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya sanar da manzan Allah. Saboda haka wannan raddi ne ga ainihin wannan babban makiyin annabin. Bari in ƙara sa muku kuji, bari ku ji, bari ku ji, saurare da ku ji.
Kuskure to haƙƙin Allah ka bashi. In ka ce manzo Allah baya mantuwa, haƙƙin Allah ka bashi. Don Allah ne wa ma kana rabbuka nasiya.
Daɗa tawa ta rage.
Kaga in banda Idris Abdulaziz baƙin jahili ne, jahili ne, ya tabbata jahili ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mana sannu ƙure uka falatansa, mu za mu karantar da kai karatun da ba za ka taɓa mantawa ba. Sai na rasulullahi, mu za mu koyar da kai, za mu sanar da kai karatu ba za ka manta ba. Wa ma kana rabbuka nasiya ba mahallin maganar ta a nan ba ne. Jahili Idris Abdulaziz, ka karanta wa ma kana rabbuka nasiya, Allah ne kai baya mantuwa. To ga annabin ma Allah ce za mu koyar da kai karatu irin karatun mu ko ba za ka taɓa mantawa ba. Kaga annabi ya wuce tunaninku, ba ku ganin girman annabi. To bari ku ji wannan kuma babban manafiki, babban bawa, bari ku ji abin da ya faɗa.
Ta manzon Allah ta rage. Dama shi an makasudin zuwa hajjin su, su ziyarci manzon Allah. Dama hajjin bata kuɗi ɗaya na agai. Don duk wanda ya tafi aikin haji don su ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wahala banza yayi, almubazzari ne, ya bata kuɗin shi ga banza. In dai don ya ziyarci kabarin annabi ya tafi haji, to kuɗin shi ma bai san inda ya kashe su ba. Don ko ba a sa ka kashin kuɗi don ka zo ka ziyarci kabarin annabi ba, babu wani.
To kun ji wannan daƙiƙin ko? Dan Allah yanzu wannan ba da gaske muke faɗa maƙiya annabi ba ne. Duk wanda ya je ya ziyarci kabarin manzon Allah yayi aikin banza. Wannan fa su ne malaman wahabiyawa. Dan Allah ku ji annabi ake faɗa ma wannan magana. To lukuwa kai ne in ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah kai aikin banza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa arudda alaihi salam. Babu wanda zai zo kabarina yi min sallama face Allah sai ya dawo min da ruhina in mai mai da sallama. Yanzu shi lukuwa bai karyata wannan maganan ta manzon Allah ba? Ba mamaki lukuwa ya koyi ni a wurin malamin sa Ibn Taymiyyah. Wallahi rena annabi da cewa annabi bai isa ba, karkai tawassuli da manzon Allah, duniya ba taɓa yin shi ba sai lokacin da Ibn Taymiyyah ya fito. Sai lokacin da Ibn Taymiyyah ya bayyana, wallahi a lokacin ne aka fara rena manzon Allah. Ga kitabun Radda Adal Akana'i Qadil Malikiya, Ibn Taymiyyah shi wannan littafin ya buɗe babi guda, sunan babin Itiyanu qabrin nabi, itiyanu masjidin nabi li qabrin nabi laysa bi da'a. Ibn Taymiyyah ya ce ka tafi masallacin Annabi dan ziyartar manzon Allah aikin banza ne, ba da'a ba ne. Wallahi ya nan a cikin littafin Kitabur Radd alal Akanai Qadil Malikiyya. To wannan Lukuwa maƙiyin manzon Allah inda ya koyi wannan magana kenan wurin Ibn Taymiyyah. Kuma ko kwanan nan kun ji Daurawa, Aminu Daurawa ya zo ya ce shi in ya tafi ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda ma ya je wurin yana yin selfie ko yana yin waya ba. Kaga ko inda ziyaran Annabi babu kyau, Daurawa ba zai je ba. Kuma ba zai rinka gargaɗin ma mutane cewa in ka je ka tsaya ka natsa a gaban Annabi kai ta gaishe da Annabi, ba ka je kana ɗaukan waya kana selfie ba. Eh, ba ka je kana ɗaukan waya kana selfie ba. Mu kan wallahi tallahi Annabi kan ba wanda zai raba mu da shi. To kun ji dai abin da wannan shine koyarwa Wahabiyawa fa. Wallahi Wahabiya ku sani muna nan mun tanadi abubuwan da duk abin da kuke muna kallon ko mun tanaje su. Mun tanaje su, suna nan mun aje su. Hakan nan muke sama ƴaƴanmu. Yanzu wannan abubuwan hakan na sama ƴaƴana. Tun daga farko har ƙarshe. Wata ma daga cikin yara ta ce, "Baba, yanzu anya wannan musulmai?" Na ce, "To ke ma dai kya ji." In kun samu irin wannan abin, ku rinka sa ma ƴaƴayenku suna ji su gane maƙiya manzon Allah ne. Ku ga su gane maƙiya manzon Allah ne. Ku musu bayani ku ce kun san su waye maƙiya manzon Allah? Wa'annan mutanen da suke cewa Ahlus sunna maƙiya annabi, bari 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 mu tabbatar muku da ƙiyan annabi, sai ku danna. Sai kun musu karatu akan girman annabi. In ka je aikin umara ka ziyarci annabi kai, sai kun musu karatu tukunna, sai ku kawo na wahabiyawa kusa. To a nan ƴaƴan ku za su taso da ƙin wannan gurɓatacciyar aƙida. Wallahi kun shiga uku. Social media, ai social media alheri ne a gare mu. Wallahi alazim da yawa daga cikin mutane yanzu wai Lukuwa da kuke wannan shirman naku, ko ni mai ɓaro ta yanzu baran iya ƙirga muku adadin mutanen da suka ansa ɗariƙa a hannuna ba. Yanzu in za ku bi ni ta WhatsApp ɗina, mutanen da muka yi magana da su ta WhatsApp na ba su ɗariƙa ba za su irgu ba. Suna nan da yawa, kuna ta haukanku. To wannan fa ita ce wahabiya. Kun ji abin da wannan baƙin azzalimi maƙin manzon Allah yake faɗa. Yanzu ya kamata a ji wannan magana daga bakin malamin addini masoyin annabi. Me annabi ya muku haka? Me annabi ya muku wahabiyawa? Ba kwa san annabi, me ya muku? An ce ba kwa san annabi, ku zo ku yi ta jin haushi. Me annabi ya muku? To ƴan uwa, ina ganin suna nan da yawa. Wannan jerin da kuka gani duk jerin baƙaƙen maganganun wahabiyawa ne da suka ma annabi Muhammadu. Karatun namu ba zai tsawaita ba, kusan ni ban iya daɗewa a live ba, kun sani. Kun san karatun na shigo da karatuka guda biyu ne a lokaci guda ɗaya. Ina ganin in mun ƙarasa na jin nashi za ku yi mana haƙuri. Zan zo in cire mana lokaci na musamman domin kowanne ɗaya daga cikinsu in na sa sai na yi muku sharhi, na muku bayani, na ƙaryata ƙaryarsu. Ya bari mu ƙarasa wannan. Dakata, sai kuma wani lokaci zan zo muku karatu na musamman akan wannan ɗin.
Da ya saka. In ka zo ko ka yi wahalar banza. Amma in Allah ya kai ka ɗakin manzon, masallacin manzon Allah, dama shi aka ce a ziyarta. Kuma zuwa ziyarar masallacin manzon Allah bai ma cikin aikin hajji.
Kwanan baya karatu da muka tsaya darasi na 20 idan
Kaji masallacin manzo Allah aka ce a ziyarta. Kaga a wurin shi Lukuwa masallaci ya fi annabi. To wallahi ko Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, lokacin da ake ta muhawara akan wai da annabi da Ka'aba wanne fi wani, da Makka da Madina wanne fi wani daraja, wannan ya ce Makka, wannan ya ce Madina, wannan ya ce Makka, wannan ya ce Madina. A ƙarshe Ibn Taymiyyah ya ce annan nabi afdal min al-Ka'aba. Ibn Taymiyyah ya ce wallahi annabi ya fi Ka'aba. To kaga a nan Ibn Taymiyyah muna tare da shi domin ya girmama annabi. Muna tare da Ibn Taymiyyah a nan domin ya girmama annabi, ya ce annabi ya fi Ka'aba. To gashi kai da yake da ƙiƙi ne, mahaukaci ne, dabba ne Lukuwa, da yake kai dabba ne maƙiyin annabi, Yahudawa suka baka kwangila, gashi ka zo ka ce za a iya zuwa a ziyarci manzon Allah, za a iya zuwa a ziyarci masallaci, amma ba za a iya zuwa a ziyarci annabi ba saboda ƙiyayyar annabi ta yi katutu a cikin zuciyarku. To bari ku ji, gashi daman yanzu baka da wanda kake faɗa da shi irin Sheikh Usman bin Fodi Lukuwa, kuma wallahi Sheikh Usman bin Fodi ya fi ƙarfinka. Baƙadire ne, ya mutu akan ɗariƙar Ƙadiriya, kuma duk wani musulmi a Najeriya ya ci albarkacin Sheikh Usman bin Fodi, wallahi ko ya sani ko bai sani ba, domin mujaddadin addini ne. To ku duba littafin nan da ya zo a cikin Badamasi, halli masiratu nawa ɗaibata musri'an, sai ce li azura qabral hashimi ya Muhammadi lamma fashara yahu fi aknafiha wa takammasha al-hujjaju nahwa Muhammadi gudirtu kaji wa takammasha al-hujjaju nahwa Muhammadi. Gashi abin da shi Sheikh Usman bin Fodi yake faɗa, halli masiratun, Shin ina ma zan samu daman tafiya na wa ɗaya ba in tafi can ɗaibar annabi musiyar an ina mai gaggawa li azura qabr al-hashimi Muhammadi, domin in je in ziyarci kabarin annabi mai bahashirin dangi. Amma kai lokuwa ka zo ka ce wai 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 duk wanda ya je ziyarci kabarin manzo Allah ya aikin manza. Ƴan uwa, za ku yi mun uzuri, za mu dakata a nan insha Allah rabbi. In Allah kai mu gobe zan sako wannan program tun daga farko, musamman wannan ƙiyayyen sunan taken ma program ɗin, ƙiyayyen wahabiyawa ga annabi Muhammadu. Sunan taken kenan, ƙiyayyen wahabiyawa ga annabi Muhammadu, ƙiyayya da zagin da wahabiyawa suka ma annabi Muhammadu. Wa'innan mutanen da aka lissafa, wallahi cikin su babu wanda bai cancanci aka kashe shi ba, babu shi, babu wanda bai cancanci tafi lahira ba, saboda sun ci mutuncin manzon Allah. Daga naku dan uwanku Muhammad al-Mujtaba ibn Abdullah mai baro ta Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sai mun haɗu wani lokaci. Allah ƙara.